An cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na tsawon makonni 2 a yaƙin da ake fafatawa tsakanin Iran da Amurka. Amma gaskiya ita ce wannan fa ba wai zaman lafiya ba ne face ɗan dakatawa na ɗan lokaci. A cikin shirin namu na yau za mu duba abubuwa guda uku. Na farko, yadda aka cimma wannan yarjejeniya. Na biyu, waye ke da nasara a faɗan. Sannan a ƙarshe za mu duba ƙalubalen da ka iya kawo cikas ga yarjejeniyar. Abubuwan za mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Babu an cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da Iran. Amma babbar tambayar ita ce, ta ne aka iya cimma wannan matsaya a ɗan gajeren lokaci? Domin 'yan sa'o'i kaɗan kafin wannan sanarwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi gargaɗin cewa zai shafa ilahirin al'ummar Iran gabaki ɗaya. Sakon a bayyane yake, ya baiwa Iran wa'adi ƙarfe 8 na dare agogon Amurka a ranar Talata ta buɗe mashigar Hormuz, wato Strait of Hormuz a turanci kenan, in ba ka ba ya ƙaddamar da wannan aiki. Duniya gabaki ɗaya ta shiga fargaba, har ma ake raɗe raɗin cewa Amurka na iya amfani da makamin nukiliya akan Iran ɗin. Amma kwatsam abubuwa suka sauya 'yan mintuna kafin wannan wa'adi ya cika. Domin sanin abin da ya faru, dole ne mu koma baya domin sanin tushen al'amuran. A ran Talata 7 ga watan Afrilu, da misalin ƙarfe 8 da minti 6 na safe a agogon Washington, shugaban ƙasar na Amurka ya wallafa a shafinsa na Truth Social cewa Amurka ta shirya ɗaukar gagarumin mataki, kuma wuraren da ta kai wa hare-hare sun haɗa da gadoji, tashoshin wutar lantarki da muhimman gine-gine a cikin Iran. Wannan ba barazana ba ce kawai, domin tun kafin wannan wa'adi ya cika Amurka ta fara kai hari Kharg Island, wani wuri mai mahimmanci ga Iran wanda ta nan ne suke fitar da man fetur ɗinsu zuwa kasuwannin duniya. Duka lokaci guda Isra'ila ta kai manyan hare-hare kan hanyoyin jiragen ƙasa da na sufuri a Iran, wanda dukka dubara ce na sake matsewa ƙasar lamba. A cikin Iran martanin ya kasance na ban mamaki. Fararen hula sun taru kusa da tashoshin lantarki inda suka jeru a kan layi da sunan kare wannan tashoshi nasu. Wannan alama ce da ta nuna yadda al'amarin ya kai mataki mai haɗarin gaske. Amma a bayan fage ana ci gaba tattaunawa, a ɓoye saƙonni na kai komo a tsakanin ƙasashe. Iran ta gabatar da shiri mai matakai 10, sun nemi sassaucin takunkumi da kuma tabbacin tsaro. Amurka ta duba amma bata amince ba gabaki ɗaya, duk da haka tattaunawa ta ci gaba. A inda lokaci ke ƙurewa, ƙasashe suka fara shiga tsakani. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya yi matuƙar taka rawar gani domin shi ya fara kira da a dakata da wannan tashi hankali haka. Ya nemi da a baiwa diplomasiya dama, kuma shi ya shiga ya ruwa ya tsaki aka iya cimma yarjejeniya ta tsawon makonni 2. Ya kuma nemi Iran da ta buɗe mashigar Hormuz na ɗan lokaci. Pakistan da za a iya cewa ita ta riƙa kai komo da saƙonni a tsakanin ɓangaren biyu. Turkiya da Masar sun taimaka, har ma da China a ƙarshe ta shiga al'amarin wajen shawo kan gwamnatin Iran. Kwazam sai wani muhimmin lokaci ya zo. Da misalin ƙarfe 5 na yamma agogon Amurka, ƙasa da sa'o'i 3 a kafin wa'adin ya cika, Donald Trump ya yi wasu muhimman kira guda biyu. Na farko, ya kira shugaban rundunar sojan Pakistan Asim Munir. Na biyu kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. A wannan lokaci shawara ɗaya ce a gabansu, su ƙara tsanantawa ko kuma su ja baya. Yayin da hakan ke faruwa, duniya ta tsaya cik, tambayoyi na ta yawo ta ko'ina. Shin za a kai babban hari na nukiliya ne? Shin wannan zai rikide zuwa yaƙin duniya ga baki ɗaya? Ana cikin waɗannan tambayoyi sai wani sauyi ya faru. Da misalin ƙarfe 6:30 da minti 2 na yamma agogon Amurka, saura mintuna 90 kacal wa'adin ya cika, wani sabon sako ya bayyana a shafin sada zumunta na shugaba Trump. Wannan sako nashi shi ya sauya komai. Shugaban ya sanar da yarjejeniya kunce cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta na tsawon makonni 2. Amurka za ta dakatar da har-hare amma akan sharaɗi guda. Iran dole ne ta buɗe mashigar Hormuz. Mintuna kaɗan bayan wannan sanarwa ta shugaba Trump, Iran ta mayar da martani. Ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi shi ma ya sanar da cewa sun amince. Ya ce idan aka dakata da har-hare, su ma za su dakata. Kowane ɓangare ya bayyana kansa a matsayin mai nasara. Zuwa ƙarfe 8 na dare komai ya wuce ba tare da an kausa har-hara ba, hankalin duniya ya kwanta. Bayan tsawon kwanaki 40 na rikici an samu sassauci, an ci matsagaita buɗe wuta mai cike da rauni da sharaɗi kuma mai rauni. Domin har yanzu nan da ake magana akwai yiwuwar har-hara su ci gaba tsakanin ita Amurka da Iran ɗin, domin Iran ta yi zargin cewa Amurka ta karya dokokin yarjejeniyar, yayin da Isra'ila ke ci gaba da harba rokoki zuwa Lebanon. Yanzu kuma za mu duba waye ke da nasara a wannan yaƙi. Yanzu da yaƙi ya dakata, Iran da Amurka kowannensu na kirarin nasara. Amma gaskiya ita ce babu tadda za a ce ɓangare biyu su nasara a lokaci guda. Yanzu kuma za mu duba a hankali domin tabbatar da waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Na farko, batun ayyukan nukiliyar Iran. Tun da fara Amurka ta bayyana burinta a fili. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce manufarsa ta hare-hare ita ce hana Iran mallakar makamin nukiliya da kuma raunata ƙarfin da suke da shi na soji. To shin hakan ya faru?
Amsa ita ce a'a, ba su cimma wannan manufa ba. Har yanzu ayyukan nukiliyar Iran bai rushe ba, kuma hukumar sojin suna nan da ƙarfinta. A maimakon hakan ma, a cikin shirin tsagaita buɗe wutar da Iran ta gabatar, sun jaddada wani muhimmin abu. Sun ce suna da 'yancin ci gaba da haɓaka sinadarin uranium ɗinsu. Kuma abun mamakin, Amurka ta fara amincewa da wannan a matsayin matakin tattaunawa. Har Donald Trump ya kira shirin da mai kyau. Da haka, shin wannan yana nufin cewa sun iya dakatar da shirin nukiliya kenan ko kaka? A yanzu kuma mun fara jin wani sabuwar magana tana fitowa, wai Amurka ba za ta amince da Iran ta haɓaka uranium ɗinta ba. Da haka, wane ne gaskiyar zancen? Amurka ta bar Iran ta haɓaka uranium ɗin koko ba ta bari ba? Har yanzu dai babu ta cikakkiyar amsa ko ce gamsasshiyar amsa a game da wannan tambaya. Amma a bayyane yake cewa Iran ba ta rasa komai ba a wannan ɓangare. Na biyu, batun sauyin gwamnati. A hukumance Amurka ta ce wannan ba burinta ba ne. Amma wasu rahotanni sun nuna akasin haka. Rahotanni daga New York Times sun nuna cewa an yi wata ganawa ɓoye, ganawa da ta haɗa Donald Trump da kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu. A wannan ganawa sun tattauna game da yiwuwar sauyin gwamnati ko in ce sauyin shugabanci, kamar da rahoton ya bayyana, a ƙasar ta Iran, wato a kashe Ali Khamenei a mayar da gurbinsa da wani. Amma shin hakan ta faru? Amsa ita ce a'a. Duk da hare-haren da Isra'ila da Amurka suke kaiwa Iran, shugabancin nasu bai rushe ba, gwamnatin tana nan tsaye kan kafafuwanta, idan an kashe ake naɗa sabo. Kuma a maimakon su yi nasara wajen kifar da gwamnatin ma, wasu sabbin mutane suka fito da suka fi na baya tsatsar ra'ayi akan addinin Musulunci. Da haka a nan ma Iran ita ke da nasara. Na uku, batun mashigar Hormuz. Wannan hanya ce mai mahimmanci ga kasuwancin man fetur ɗin duniya, wannan ba abu ne da kusa ba ji. Mun shafar ta kan a shirye-shiryenmu. Kafin yaƙin, mashigar abu da take, jiragen ruwa na wucewa lafiya kalau, amma bayan rikicin ya fara, Iran ta fara sarrafa hanyar. Farashin mai ya tashi sakamakon rufe hanyar da ta yi. Da farko Donald Trump ya ce Amurka ba ta dogara da wannan mashiga ba. Ya ce wasu ƙasashen da abin ya shafa su zo su kula da wannan, amma shi ba aikin shi ba ne. Daga baya kuma ra'ayin nasa suka fara canjawa, ya nemi da a buɗe mashigar nan take. Wanda za mu iya cewa ƙarshe abin ya fara shafar sa har cikin gida. Yanzu kuma mashigar tana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa aka cimma wannan yarjejeniya. A ƙarƙashin yarjejeniyar, cewa aka yi Amurka ita za ta kula da zirga-zirgar ababen ko in ce jiragen ruwa a wannan hanya. Amma akasin hakan ne ke faruwa, domin har yanzu Iran ita ke da mabuɗin wannan hanya sai yadda ta ce. Nan ma ita ke da nasara. To yanzu tambayar ita ce, wa ke da nasara a wannan yaƙi? A ɓangare guda Amurka na da abin faɗa. Ta sa an dakatar da yaƙin, farashin mai ya sauka, kasuwannin duniya sun fara daidaita. Donald Trump zai iya cewa shi ke da nasara. Amma a ɗaya ɓangaren Iran ta samu wani abu mafi mahimmanci, ta tsira. Tsarin mulkin ta yana nan, shirin nukiliya ta yana nan bai gushe ba, har yanzu suna da iko da mashigar Hormuz. Kuma shirin da ta gabatar shi ake amfani da shi a wajen tattaunawa a yanzu haka. Da haka a wannan lokaci za mu iya cewa Iran ce ke da rinjaye, amma labarin bai kare ba, tattaunawa za ta ci gaba. Ana sa ran za a yi wata muhimmiyar ganawa a Islamabad, babban birnin ƙasar Pakistan, kuma abin da zai faru a can shine zai kayyade tarihin wannan rikici. Domin a ƙarshe yaƙe-yaƙe ba wai ana cin su ba ne da makamai kawai, ana yin nasara ne da tattaunawa. Waye zai haƙura da wancan, waye zai haƙura da wannan, a ƙarshe a duba wanda ya fi rinjaye a bashi nasara. Yanzu dai makamai sun yi shiru, ko in ce sun ɗan yi shiru, domin har yanzu Isra'ila tana ci gaba da aika rokoki zuwa Lebanon, yayin da Iran ita ma ke aika nata rokokin zuwa Isra'ila, wanda suna ɗaya daga cikin ƙalubalen da ita wannan yarjejeniya take fuskanta. Abin da za mu duba kenan a yanzu. An cimma zaman lafiya, amma gaskiya ita ce wannan zaman lafiya ne mai rauni, domin a yanzu ma ya fara nuna alamar karyewa. Akwai manyan matsatsalu kusan guda biyar a tsakanin wannan tsagaita buɗe wuta da za mu duba a yanzun nan. Matsala ta farko, batun ƙasar Lebanon. Ku yi tunani a ce an rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, amma nan take an fara gardama game da abin da yarjejeniyar ta kunsa. Ofishin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Lebanon ba ta cikin yarjejeniyar, amma Pakistan ta ce tana ciki. Magana biyu masu karo da juna a cikin 'yan sa'o'i kaɗan. Kuma wannan yana da matuƙar muhimmanci domin Lebanon ta shiga wannan rikici da ita ake yi. Ƙungiyar Hezbollah wacce Iran ke goyon baya tana kai har-hare. Isra'ila kuma na mai da martani. Dubban mutane ne suka riga mu gidan gaskiya, wasu kuma sun jikkata. Idan har-haren suka ci gaba a Lebanon, Iran za ta iya dawowa ruwa. Kuma gaskiya ita ce waɗannan hare-hare fa suna ci gaba. A bayyane ke Isra'ila na ci gaba da bambame ƙasar Lebanon. A baban nan ma harin su ya kashe kimanin mutane 100, abin da ya ƙara hassala gwamnatin Iran ɗin. Matsala ta biyu, batun nukiliya. Wannan shine tushen rikicin. Shin za a bar Iran ta mallaki makamin ƙare dangi? Har yanzu babu amsa. Shugaba Trump ya ce ba zai taɓa amincewa Iran ta haɓaka tataccen uranium ɗinta ba, amma Iran ta ce tana da 'yancin yin hakan. Kun ga har yanzu tana cikin duhu kenan. Matsala ta uku, wake da iko da mashigar Hormuz. Shakka babu an buɗe mashigar Hormuz kamar na ga muku a baya, amma wake sarrafa shi? Iran ta bayyana cewa har yanzu ita ke da iko da shi.
Ta ce za ta ba da damar wucewa ne amma da sharaɗi. Wannan yana nufin Iran ita ke riƙe da mabuɗin man fetur ɗin duniya. Kuma muddin wannan tattaunawa ta lalace, za ta iya rufe shi rijib. A gefe kuma Amurka na cewa za ta tabbatar da Iran ta bi wannan yarjejeniya. Kun ga kowa anan na nuna cewa shi sarki ne. Matsala ta uku, ƙungiyoyin ƙawancen Iran da ake kira da proxies. Iran ba ita kaɗai ke wannan yaƙi ba, tana da ƙawaye a yankin kamar ƙungiyoyin Hamas, Hezbollah da Houthis. Kuma shakka babu Iran tana son kare su, amma Amurka tana kiransu da 'yan ta'adda. Saɓanin ya ƙara bayyana a nan sosai. Kuma duk da wannan yarjejeniya ta tsagaita buɗe wuta da aka cimma, har yanzu rokoki na ci gaba da shawagi a sararin samaniya. Wannan ya nuna cewa a takarda ne kawai aka cimma zaman lafiya, amma a zahiri rikicin bai sauya ba gabaki ɗaya. Matsala ta biyar, rashin amincewa da juna. Wannan ita ce babban matsalar. Babu cikakkiyar amincewa tsakanin ɓangaren biyu. Iran na tsoron ci gaba da kai mata hare-hare, Amurka kuma na tsoron cewa Iran za ta sake ƙarfafa kanta. Da haka kowa yana lura da juna da taka tsantsan, kuma kowa yana cikin shirin ko ta kwana. Kuma matsala ita ce zaman lafiya ba tare da amincewa da juna ba ya kasance mai rauni sosai. Kamar gini ne akan yashi zalla ba tare da siminti ba. A duk ranar da ruwa ya zo, zai iya zaizaye wannan yashi, ginin ya rushe. To haka yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran take. A yanzu dai muna sa ran komai ya ci gaba da yin shiru, amma tambayar ita ce, shin wannan zaman lafiya zai dore ko kuma wannan hutu ne kawai na ɗan lokaci kafin wata sabuwar gobara ta tashi? Makonni 2 masu zuwa dai su kaɗai ne za su iya yanke hukunci tare da tabbatar mana abin da zai faru. To masu kallon, duka duka dai an kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantaccen labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Idan kuna buƙatar data mafi inganci da rahusa, maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data. Manhaja ɗaya tamkar da dubu. Bayan siyan data, za ku iya siyan katin kira, biyan bills ɗinku da dai sauransu. Sannan akwai manya-manyan garaɓasa da ke zuwa, don haka maza ku je ku sauke wannan manhaja domin kada a bar ku a baya. Kar ku bari a baku labari. Idan kuna son shiga class na koyon content creation, ƙofa a buɗe take. Mun buɗe tsararren class a Telegram inda muka yi bidiyo game da abin da ainihin content creation ke nufi, gano abin da kake sanyi wato niche, bincike research kenan, tsara bidiyo a rubuce wato script, yin recording wato na ɗan bidiyon, yin editing, gyaran bidiyo, kayan aikin da kake buƙata domin farawa da kuma dokoki da shawarwari, duka akan ₦10,000 kacal, kwatankwacin sefa 5,500. Ga masu kallon mu daga Nijar, idan kuna da sha'awar shiga class, muna amfani da Nita wajen amsa kuɗi. Ga duk mai son shiga, ga lambar waya ta WhatsApp, kana yin magana za a kula ka nan take. Sai kun zo.